Allah ta'ala wa barakatuhu. Al'umma mabiya wannan channel Aminu Matasa TV, barkanku da warhaka, da fatan kun yi ne cikin ƙoshin lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi. Kamar da yadda kuke ganin wannan image, Jamhuriyar Nijar ta shiga layin ƙasashe masu fitar da arzikin man fetur a ƙasashen duniya. Nijar ta shiga cikin ƙungiyar da ake kira da suna OPEC, wadda sai ƙasa wadda take fitar da man fetur to ita ke zama cikin wannan ƙungiya ta OPEC. Kuma kamar yadda kuke gani, shugaban majalisar ministoci ta Jamhuriyar Nijar baki ɗaya, ko mu ce Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, yayin da ya tashi daga gida Nijar zuwa ƙasar Saudiyya. To Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya kai shi ƙasar Saudi Arabiya lafiya, ya sauka. Alhamdulillahi, masha Allahu, kamar yadda kuke gani ya fito daga jirgi domin isa inda za a gudanar da taro tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasashen Afirka na Saudi Arabia, insha Allahu, Allah ya so ya yarda. Wannan dai mai girma Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, shugaban gwamnati, tabbas ya kai wannan ziyara a ƙasar Saudiyya domin tabbatar da ayyuka tare da ƙasar ta Saudiyya. Yana tare da tawaga ta musamman, akwai shugaban mai kula da aikin hajji na ƙasar Nijar baki ɗaya da kuma babban jami'i daga fadar shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya General de Brigade Abdurrahman Tchiani. To masha Allahu, muna yi ma kowa fatan alkhairi. Ƙasar Nijar dai alhamdulillahi, masha Allahu, a koda wane lokaci tana ƙara samun ci gaba. Dama kamar yadda masu magana ke cewa, ba a samun ci gaba sai an jajirce, sai an ja ƙafar wando an ɗarme tam, sannan ake samun ci gaba, sannan ake samun inci cikakke. Nijar dama ba arziki ba ne Nijar abba ta da, shuwagabanni ne ta samu waɗanda masu matattun zuciya, waɗanda ba za su iya jajircewa ba su zauna da ƙahuwansu. To waɗannan shuwagabanni su ne Allah ya ba Nijar suka ta jagorancin ta har tsawon lokacin da suke gani suke da iko. Kuma komai ya yi farko yana zauwa ƙarshe da yarda Allah. Alhamdulillahi, tun zawar Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, kowa ya ga yadda Jamhuriyar Nijar take gudanar da harkokinta. Dama Nijar ƙasa ce wadda take da haɗin kai da al'ummar ƙasa da soyayya da zamantakewa. To kuma Allah Ubangiji ya kawo Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, kenan komi zai yi ma Nijar yadda ya kamata. Insha Allahu, Allah ya so ya yarda. Mabiya wannan channel, muna yi muku fatan alkhairi da bibiyar da kuke yi mu a wannan channel.